أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 11 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 5 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 155 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 156. Ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladina kafaru, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, waɗanda suka rinka faɗawa ƴan uwansu da suke tarayya da su kan aqida, ba ƴan uwa na jini ba, ƴan uwa cikin kafirci, ƴan uwa cikin bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce da su idza darabu fil ard, yayin da suka ga tafiya ta kama su za su yi tafiya, aw kanu gudzan, ko kuma suka kasance mayaka za a tafi yaki da su, sai su rinka cewa law kanu indana, inda sun kasance tare da mu ba su fita ba, irin yadda muka makale a gida muka ki fita, ma matu, ai da ba su mutu ba, wa ma kutilu, da ba a kashe su ba. Ubangiji ta ala ce kada mu faɗi irin wannan magana. Wato munafukai ne idan ƴan uwansu za su je yaki ko za su yi wata tafiya ta fatauci sai su hana su fita. To idan kun tashi fita akwai tsammanin mutuwa, akwai tsammanin haɗuwa da haɗari a cikin yaki, akwai tsammanin mutuwa, akwai tsammanin hasarar rayuwa. La tanfiru fil ard, kar ku fita cikin tsananin zafi. Allah ce kul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Sai da su wutar jahannama ita ce ta tsananin zafi inda a ce suna da hankali ko da sun yi tunani. An gane ma'ana dai aya tana magana ne akan munafukai da suke hana mutane yin ayyuka na alkhairi. Cikin ayyuka na alkhairi akwai fita jihadi. Ubangiji ta ce wa inna minkum laman la yubatti anna fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya iz lam akun ma'ahum shahida wa la in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fadlan azima. Wato cikin ku akwai waɗanda suke ja da baya idan za a je yaki. Cikin ku akwai waɗanda suke ja da baya idan an ce a kashe dukiya don ci gaban addinin musulunci ba su. Fa in asabatkum musiba, idan kuka fita yaƙin Ubangiji ta'ala ya kaddara mutuwar waɗansu daga cikin ku ko waɗansu suka yi raunuka wanda zuwa a wurin su wannan musiba ce. Kala sai daga cikin sai ka jana cewa qad an'ama Allahu alayya, lalle Allah yayi mun gata, yayi mun ni'ima, iz lam akun ma'ahum shahida, da ban halarci yaƙin nan tare da ku ba. Da na halarta kin da ni ne rauni, da ni ne hannu ɗaya, da ni ne kafa ɗaya, da ni ne aka ƙone gidana ko na rasa mota ta ko wani abu kan haka. Amma wala in asabakum fadlun min Allah, idan ku kuka samu nasara kuka samu ganima, la yaqulanna ka allam takum bainakum wa bainahum mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fadlan azima. Sai ka ji kuma lokacin mutum na sani yana cizon yatsa, ina ba da ni aka je yaki, sunan da aka samu ni ma in samu, ganimar da za a raba ni ma a raba da ni, duk abin da aka samu ni ma in samu da ni. Wato munafikai ba sa son wahala, sun fi son su ji daɗi. Kishiyar haka mummune kuwa ba su damu da su sha wahala ba, matuƙar wajen yaɗa kalmar Allah, wajen ƙoƙarin ciyar da addinin musulunci gaba ne, duk wannan baya damu. Malamai sun tattauna kan wannan aya, wa qalu li ikwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Lafazin idza akan yi amfani da shi ne ga fi'ilin da zai zo nan gaba, abin da za a yi nan gaba, ba abin da aka riga aka yi a baya ba. Kamar yadda lafazin iz akan yi amfani da shi ga abin da an riga an yi shi baya, ba nan gaba ba. To shi yasa sai ayar ta ba da iskali, idza darabu fil ardi, ga idza wanda take nuna nan gaba abin zai faru, ga kuma darabu wanda fi'ili ma ne, kaga akwai iskali. Ai da cewa za a yi wa qalu li ikhwanihim iz darabu fil ardi, sai suka riƙa faɗa ƴan uwansu yayin da suka yi tafiya, suka yi shirin yin tafiya, au kanu gussan, ko suka je za su tafi wajen yaƙi, kaga abin ya faru a bayan aya ta sauka take ba da labari, amma larabcin ayar na nuna ayar ta sauka abin zai faru nan gaba in mun bi zahirin iza. Ina fatan kuna fahimta. To shi yasa wadansu malamai suka ce a nan gurin da iz da iza ya tanawa bani, ma'ana wani na shiga wurin wani. Akwai wurin da iz ya kamata a kawo a larabci sai a kawo iza, akwai wajen da iza ya kamata a kawo sai a kawo iz, kuma duk su bayar da ma'ana ɗaya. Allah ya ce a ƙarshen suratul Jumu'a, wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Idza ra'aw, bayan ku iz ra'aw ne, ina fata an fahimta, an kawo idza a wurin da iz, ire-iren waɗannan suna nan a cikin Alƙur'ani. A taƙaice dai ayar tana nuna hali ne daga cikin halayen munafikai wanda bai kamata mummuni ya samu kansa a ciki ba. Faɗawa dangin su cewa kar ka yi amfani da dukiyar ka dan ciyar da musulunci gaba, faɗawa abokanan ka cewa kar ka fita yaki, kar ka je ai hasaran ka, faɗawa ƴan uwanka da za su fita jihadi cewa kar su fita. Allah ya ce kad ya'lamu Allahu mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Ubangiji ya san waɗanda suke hana mutane fita yaki, su kwance maka damarar yaki, su kwance maka himma da kwazanka da kake da shi ta hanyar tsorata ka da firgita ka da waɗansu kalmomin su, da kuma ruɗar ka dan ka zauna tare da su, ka zauna irin yadda su ma suka zauna. Ubangiji ta'ala ya ce wannan kalma da suke faɗa, liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim, ƙarshe Allah zai sanya ta zanto a bar nadama a cikin zukatan. Me yasa suka faɗe ta? Amma za su yi nadama bayan lokaci ya kure, lokacin da nadama ba ta da amfani. Wallahu yuhyi wa yumiit. Ubangiji ta'ala shine mai ɗaukar rai kuma shine mai kashewa. Zaman ka na gida baya kawo jinkirin mutuwa, fita yaki baya gaggauto mutuwa. Ita mutuwa ba yadda za a guje mata, tare da kuke ko ina ne, ko kana tafi ko a zaune, ba ta ko kunyar kowa ne. Da tana da makangari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shine dagawa ba kamar shi, a cikin ruwa ne ta biki bai haye ba ta matsari shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Babu inda zaka je ka kauce mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake sai mutuwa ta same ka, ko da kana cikin wata ganuwa, gini bayan gini, katanga bayan katanga, tsaro bayan tsaro, babu yadda mutum zai, idan mutuwa ta zo dole mutum ya mutu. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah baya yi wa rai jinkiri idan lokaci yayi. Lafazin da yaj'al Allahu zalika ita ce lamun din da waɗansu malamai ke kira lamun asiba. Qalu li ikwanihim hadha al-kalam litakuna aqibatuhum al-hasratu fi qulubihim wan nadama. Sun faɗi wancan zance, amma ƙarshen al'amarin su sakamakon zancen da suka furta sai sun yi nadama idan sun zo mutuwa, amma nadamar ba ta da amfani lokacin da za su yi ta. Ba wai asalin su sun faɗa da manufar su yi nadama ba, amma sun faɗa ƙarshen lamarin su kuma zai zama nadama. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Iyalin gidan Fir'auna sun tsunto Annabi Musa, sai Allah ce liyakuna lahum aduwan wa hazana, dan ya zama abokin adawa suka tsunto shi, shine manufar tsuntowar. Karshen al'amari kuma zai zama abokin adawa. A yanzu suna son shi, amma ƙarshen lamari zai zama mai abokin adawa gare shi. Ita ce lamun asiba. Lahu malakun yunadi kullu yawmin lidu lil mawt wa ibnu lil kharabi. Ma'ana Ubangiji ta'ala yana da mala'ika, kamar ya sa wani mala'ika ne kullun cewa yake da mu lidu lil maut wa bunu lil kharabi, ku haifa dan abin da kuka haifa din ya mutu, ku yi gini dan abin da kuka gina din ya rushe. Manufar haihuwar mu shine dan dan ya mutu ko dan ya rayu. Manufar ginin mu shine dan ginin ya faɗi ya rufta da mu ko dan ya daɗe.
Amma ƙarshen akiba ta kowane irin gini shine rushewa. Ƙarshen akiba ta dukkan ɗan da aka haifa shine mutuwa. Kaga lamun akiba lidul lil maut wa bunu lil kharabi, daidai la li yakuna lahum aduwwan wa hadana li yaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiit. Allah ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah masani ne dangane da abin da wato ainihin kuke aikatawa, ko kuma mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Albasar sun ko ya kasance wato gani na ido, ko ya zanto wato ana nufin ar-ru'ya al-qalbiyya, ganin zuci, ilimi kenan. Ubangiji ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sai Allah
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ubangiji ta'ala ce wala in kutiltum fi sabilillah, imma har an kashe ku wajen yaɗa kalmar Allah, au mutu, ko kuma kuka mutu a gida ba a fagen yaki din ba, amma da niyyar inda gobe za a kaɗa gangar jihadi za ku fita, za a buga tambarin yaki za ku fita. Ma'ana ko dai a kashe ku a wajen yaki ko a kashe ku a gida, in dai da kyakkyawar niyya ne mutuwa din ta zo muku, la maghfiratun min Allah, to kuna da gafara ta musamman daga wajen Ubangiji, wa rahma da kuma rahama, khairun mimma yajma'un, wanda shine mafi alkhairi sama da abin da masu tara dukiya suke tara. Wato mutum ya zanto mai kyakkyawan niyya fi kilal halai, ya zanto mai kyakkyawan niyya a cikin dukkan hali guda biyu, halin zaman gida ko halin fita yaki. In yaki ya zo za a fita, mutum ya fita da kyakkyawan niyyar ya fita ne dan yaɗa kalmar Allah, ya fita ne li takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Idan ko mutum yana zaune zaman gida, ya zanto yana zama ne wato bisa ga ibada da bauta ta Ubangiji subhanahu wataala, da sa ran ko da gobe jihadi ya zo zai iya fita. To wanda duk ya mutu a cikin ɗaya daga cikin halayen nan yana da gafara da Ubangiji ta'ala ya masa alkawari, sannan kuma yana da rahama, kuma wannan ya fi sama da abin da masu tara duniya suke tarawa a duniyar. Ubangiji ta'ala ce wala in mutum aw kutum, wala in mutum, in kun mutu a zaman gida, aw kutuntum, ko an kashe ko a filin yaki, la ila Allah tusarun, duka dai wurin Allah za a mai da ku. Ba bambanci a ce wanda ya mutu a wajen yaki wani wuri za a kai shi daban, wanda ko ya mutu a gida bai je yaki ba shi kuma wani wuri za a kai shi daban. Gaba ɗaya makomar mutane zuwa ga Allah ne, kuma zai musu hisabi gwargwadon ayyukan. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidh alqalb lam faddu min hawlik. Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ta musamman da Ubangiji ta'ala yayi maka, linta lahum, sai ka zanto mai taussawa ga sahabban. Lafazin fatima malamai suka ce alba'u ɗin nan sila ce, abin nufi ko da babu ita ma'ana za ta tsaya daidai da ba ta ke cikin fabima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatina, fabima naqadihim mithaqahum la'annahum, daidai da matan da ke cikin qala amma qalilin la yusbihunna nadimin fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq. To kaga dukan matan da ke cikin nan sila ce, abin nufi an qalilin la yusbihunna nadimin fa bi naqdihim mithaqahum la'annahum, amma matan an zo da ita dan ƙarfafa zance. Kamar haka ne nan fa bi rahmatin min Allah ne sai aka tsara ma dan ƙarfafa zance, lallai saboda rahama da Ubangiji ta Allah ya maka ta musamman, lin salam, sai ka zama mai taushin mu'amala tsakaninka da sahabbanka. Wato daga lana yalinu linan wa layanan, masdarin kalmar allin ko allayan, fi'ili madi din salana mudari yalinu, abin da yake nufi tausasa mu'amala. Ma'ana dan saboda rahama da Ubangiji ya maka sai ka zama mai taushin mu'amala tsakaninka da sahabbanka, domin inda wani ne Yadda suka gudu suka bi shi a filin Badar, suka gudu suka bar shi, da yayi zuciya ya gudu. Amma tare da haka sai ka rinka kiran, tare da haka sun rinka nema musu afwa a wajen Allah cewa Allah ya yafe. Walau kunta faddan ghalizal qalb, inda ka kasance faddan, daga fadda yafiddu fidafan wa fadadatan, al fadadatu wato kaushin zuciya, rashin rahama, rashin tausayi. Law kunta faddan, inda ka kasance mai kaushin mu'amala, ghalizal qalb, mai kekasasshiyar zuciya, lam faddu min hawlik, da sun dare sun barka, sahabbai da kowa ya ce. Amma saboda ba ka da kaushin mu'amala, kana da kaushin mu'amala, sannan kuma ba ka da kekasasshiyar zuciya, zuciyarka akwai rahama da jin kai a cikinta, baka zanto ghalizal qalbi ba. To dan saboda haka sai kasance sun kasance tare da kai ba su dare ba. Wannan aya tana nuna kyakkyawar mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa mutum ne haƙuri, mutum ne mai kyautayi, mutum ne mai yawan kyauta sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai haɗiye fushi, abin da duk kai masa zai iya hakura. In ka ga manzon Allah ransa ya ɓaci, to ba shi ka keta wa mutunci ba, ba shi ka ne muka cutar da shi ba, ta yi wani abu ne da ya shafi wato ainihin janibin Ubangiji. In akan dokar Allah ne, manzo Allah ba zai ji tausayin ka ba, amma akan abin da ya shafe shi, shi karan kansa sai ya ce sai ya haɗe. To haka ake son kowa ya yan an ga ana rigima da kai, to an taka dokar Allah ne, an yi watsi da wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ai rigima da kai ka tashi jijiyar wuya. Amma dan an taka ka, dan an zubar maka, dan an farar maka, dan an kifar ma, dan an yi ma ba daidai ba, da ai kuma kana yi wa mutane ba daidai ba. Ya so nawa za ka yi wa mutane ba daidai ba? Wata rana ina cikin tukin mota, tun daga tsautsayi ba da niyya ba, ban sani ba, a cikin sai na shiga kwana ba tare da na nuna alamar shiga kwana ba. To wanda yake bi na dan ba su sai ya zage ni, sai na shiru bace kuma ba, sai na bi shi bayan ya je bus stop ya tsaya, sai na ce dan Allah tsakaninka da Allah daga yau da safe zuwa yanzu 12 rana so nawa kai wa mutane haka? Sai wani cikin motar ya fashe da dare ya ce ai daga yanda ya ɗauko ni zuwa nan yayi sau 10. Sai to kuma dan nama so ɗaya ka bari ni ma in dana mana, ni ne zaka zage ni? Duk da ba da niyya ne ba, amma me na fushi a ciki? To yayi dariya ya bani haƙuri shi na soci a haka. Ala kulli hal, in kai wa mutane ba daidai, in mutane sun maka ba daidai ba, ai kuma kana musu ba daidai ba. To yadda kai kake so a yasu lokacin da kai wa mutane ba daidai ba, ai ya kamata kai ma ka yasu musu sun yi maka ba daidai ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa karam sallallahu alaihi wasallam. Safuhun anil jani wa qad yatawaqqaf yalinu bi idnillahi dinan wa ya'nifu bashirun nadhirun mu'sirun muta'affifu lahu dimatul haslab wal asam sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai keta masa iyaka kuma ya sani, amma sai kawar da ke kamar ba a yi komai ba. Wani lokacin ya zarge ka, wani lokacin ya yi haƙuri ya ga sai aya ta zarge ka. Ya zarge ka dan ya gyara ma, ba dan kare kansa ba, ba dan kare haƙƙinsa ba, ba dan ramuwa ba, ba dan ya yi fushi da sallallahu alaihi wasallam. Haka dabi'a take kira da aminci tabbata gare shi. Allah ya ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum, kai musu afwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawara cikin lamari. Jerin waɗannan kalmomi suna da bankaye. Sun gudu a wajen yaki, tunda suka gudu sun yi laifi, tunda sun yi laifi akwai buƙatar ka nema musu afuwa. Sai Allah ya ce fa'fu anhum. Sai manzon Allah ya ce ya Ubangiji kai musu afuwa. Sai Allah ya ba da labari wa laqad afa anhum, Allah ya yi musu afuwa. To kuma sai a roƙa musu gafara, wastaghfir lahum, roƙa musu gafara dai kuma a sake wanke su banda wannan laifin wani ma in akwai. Manzo Allah kuma ya roƙa musu gafara. To tunda an riga an yi musu afuwa, an roƙa musu gafara, kaga kenan sun zama ahlan da an yi tasharu, sun cancanta yanzu in za su yi wani abu suna da matsayi na hankalin da za a nemi shawara. Shine sai ce wa shawirhum fil amr, kai shawara cikin lamari. Waye zai shawara da wani? Sahabbai ne kamata su yi shawara da manzon Allah ko shi ne kamata su yi shawara? Domin wanda yake da zurfi na tunani da hangen nesa mai yawa shi ya kamata a nemi shawara, wanda yake da ƙarancin haka shi ya kamata ya nemi shawara. To annabi kan za a kwatanta shi da wani cikin sahabbai wajen zurfin tunani da kaifin hankali? Ba shi za a kwatanta shi, amma sai aka ce nemi shawara a wajen.
Malamai suka ce hikimar cewa ya nemi shawara a wajen su dan ya sunnanta mana neman shawara. In ya zanto shi da kansa sallallahu alaihi wa sallam an ce ya nemi shawara, to a ce kai kana da buƙatar shawara, ni ma ina da buƙatar shawara, ke ma kai ma kowa ma na da buƙatar shawara cikin lamarin. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka ce hikimar neman shawara ba wai dan ya sunnanta mana kaɗai ba, a'a ka nemi shawara a wurin su cikin al'amarin da ba saukar da wahayi ba. Duk abin da ake akwai wahayi a ciki, akwai nassin aya a ciki, ai ba buƙatar shawara mu kuma sai dai aiki da aya. Waɗansu malaman suka ce ka nemi shawaran su cikin abin da ya shafi dabarun yaki, saboda mutane ne daban-daban su abai, wancan daga wancan kabila, wancan daga wancan kabila, wancan daga wancan gari. Wato gaba ɗaya zama na Madina sai aka tara mutane masu kwarewa a cikin rayuwa da fannin rayuwa daban. Yasa da aka zo gazotul azab sai Salman al-Farisi ya ce akwai dabarar yaki da muke mu mutanen Fashi ko Larabawa ba ku san ta. Manzo Allah ya ce wace iri ce? Yace idan muna jin tsoron abokin adawa zai shigo garin mu sai mu kata rami kewaye garin mu sai da dawaki ba za su shigowa ba. Kafin su shigo mun farga sai kuma ku koya a cikin ramuka kafin ma su gama mun yi masa illa mai yawa. Manzo Allah ya ce haka ne, haka ne. Sai manzo Allah ya ce ai rami kaza da yanzu. Manzo Allah da kansa ya dinga ɗaukar diga yana tsara da shawarar Salman al-Farisi azabatul azab. To kaga kenan wa shawirhum fil amr, cikin dabarun yaki za ka iya neman shawarar mutane ka ji kowa irin basirarsa, kowa irin hankali. Akwai wanda ya iya kwari da baka, akwai wanda ya iya uba, akwai wanda ya iya harba roka, akwai wanda ya iya kaza, akwai wanda ya iya yaki na sahara, akwai wanda ya iya irin gorilla wodin nan wato sarika noki, kai farmaki ka dan buya, ka fito ka kai hari ka sake buya, sai ka nemi dabaran kowa sai ka tashi experience daban-daban. Sai a matsayinka na komanda sai ka amfana da dabaran kowane soja. Shine ma'anan wa shawirhum fil amr, ka nemi shawarar cikin lamarin. Fa idza azamta, idan ka riga ka kulla niyya, fa tawakkal ala Allah. To kuma ba sake yin shawara karo da biyu. Da an fito daga ɗakin shawara aka riga aka ɗauki mataki, to ba a sake, wani ba zai kawo shawara ta biyu ba kuma sai dai kawai a tafi. Fa tawakkal ala Allah, sauran Allah ya kara samu. Amma in za ka tsaya sai ka ji ta bakin kowa to ba za ka je ko dan abin da wani ya gina sai wani ya zo ya rushe, abin da wani ya gina sai wani ya rushe, sai ku kwana kuna shawara ba yi komai ba. Da haka idan an zo ɗakin shawara ba kowa sai ya yi magana ba. Da masu hankali sun kawo shawara aka ji kwakwara ce kusan 80% na mahalarta taro ko ce kai gaskiya wannan tantayi, to ba za a ɓata lokaci ba sai a zarta a cigaba da aiki. Amma in aka tsaya ana nan kafin a tashi taro sai wani zai rushe ta. Sai kun ci taro tun ƙarfe 6 safe har ƙarfe 6 da yamma ba ku samu saka. Shine ma'anar fa idza azamta fa tawakkal ala Allah. Shi yasa kwararre wanda yake gudanar da taro shine wanda yake karɓar shawarar mutane. Da ya ji shawara kwakwara sai ba zai yi kashin jiki ba zai tsaya a wuri a wuce ba. Da wani ya daga hannun shi kan wannan ne, in dai wannan neman wuce sai dai wani abu ne daban, ajanda ta gaba. Amma in ka tsaya zaka bai wa mutane dama karamar ajanda ɗaya sai ai kwana biyu ana shawara. Ma'ana har abokan yaki zo su kashe gona ta shawara ba. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son masu dogaro a gare shi, dan haka ka dogara a gare shi. Akwai magana da Imam Al-Qurtubi ya a nan mai kyau, na so in dan karanto mana wani ɓangare daga cikin ta dan ta cike mana gibin da za mu samu a tafsirin wannan aya. Shi kai to waye daga Ibn Kuwais Mandat, sai daga cikin manyan malamai ne na mazhabar Malikiyya. Yace wajibun alal wulati mushawaratu ulama fi ma la ya'lamun. Wajibi ne akan alwulat, shugabanni, gwamnoni ko shugabanni na kasa ko shugabannin ƙananan hukumomi ko sarakuna, wajibi ne akan mushawaratu ulama, neman shawaran malamai masana addini fi ma la ya'lamun, cikin abin da su ba su da ilimi a kai, wa fi ma ashkala alaihim min umuri din, da kuma duk abin da ya rikitar da su na lamarin addini kafin su sanya doka, kafin a kai majalisa, majalisa ta amince, wajibi ne malaman addini su sanya baki su yi wa abin mahalli cikin alqur'ani da hadisan manzon Allah. Wa wujuhul jaysh, kuma wajibi ne shugaba ya nemi shawara wajen yadda zai tsara sojoji da tsaro a ƙasa fi ma ya ta'allaqu bil harbi, dangane da yaki. Sai dan shugaba baya da mashawarta tsofaffin general general waɗanda suke da wani tarihin yaki a baya da kwarewa ta fuskar aikin soja, ko da an yi musu taya akan nemi shawarar saboda su kawo dabarun su na da a haɗa da dabarun yanzu. Wa wujuhun nas fi ma ta'allaqu bil masalih, cikin da abin da ya shafi gyaran gari sai nemi masana a kowane fanni, kwararru ta kowane fanni na rayuwa. Su kiwon lafiya ya nemi kwararru ta fuskar kiwon lafiya wanda sun yi shekara 20, shekara 30 a fannin kiwon lafiya kafin dukkan wani abu da zai zartar. Ta fuskar tattalin arziki ya nemi masana ta fuskar tattalin arziki, sannan ya nemi tsofaffin ƴan kasuwa wanda su ba karatun abin suka yi ba, a aikace suka yi shi. Malaman jami'a sun yi shi theory, Waɗannan kuma sun yi shi practically, sun yi fatauci, sun shiga Kamaru, sun shiga Chadi, sun shiga ina ne. Sai nemi shawarar kowa duk ya haɗa ya yaya ake kukulla abu. Idan shugaba Allah ya masa baiwa haka yake, kuma ba wai tsaya zai yi mulki ba ya aika ma takarda na neman shi zai nemi ina ne gidanka yake cikin duhun dare ba wanda ya sani, ya zo wajen ka neman shawara, kai ma sai ka cikin jiki. Amma idan kake yi mutum ya je shawara wajen ka, ya je kai kana zaune ka saba da aiki, shi kuma na jin sun yi na mutum ko Allah Allah yake ba zai gama ya bai saba da aiki. To kai ka je gidansa mana ka dan ji zafin ko yaya, ka ji abin da sauran suke ji. Abin nufi dai yana da kyau shugaba ya nemi mutumin da yake son shawara a wurin shi da kansa. Ana gane basirar shugaba in ya zanto wato shi ne yake zuwa ya nemi mutanen da yake zai amfana da tunaninsu da kwakwalwarsu. Amma idan shugaba kawai ya zauna sai dai kowa ya wajen shugaba ne, babu yadda za a yi amfana. Kuma da wuya ka samu ya iya zartar da wani abin a zo a gani a cikin harkar mulkin, wanda da dama masu mulki ba abin da suke fama da shi ne. Domin dukkan mai mulki lokacin da ya hau mulki, in ba wanda Allah ya tsayar ba, daga lokacin da aka rantsar da mutum, duk abokanai na da ya riga ya gama da su, yan sababbin abokanai zai ba ruwan dukkan wani tsohon aboki, ya riga ya fi ƙarfin su. Shi shugaba ne ko kuma su waɗansu mutane ne daban, gama garin mutane ne ya ayyuhan nasu, shi kuma shi ne shi. Da haka dan me zai neme su? Sannan daga lokacin da aka rantsar da shi, ba shi ne yake ganin wanda yake so ba, waɗanda suke son su gan shi ne suke ganin shi. Kullum cikin ganawa da mutane, har ƙarfe 2 na dare waɗansu shugabanni suna ta gana da mutane, yau waɗancan su zo, gobe waɗancan. To kuma ka'ida duk wanda zai kawo kai buƙatar ta kawo shi ba buƙatar ka ba kai shugaba. Amma wanda ka nema da kanka kai shugaba, buƙatar ka ce ta sa ka neme shi dan ka ji shawarar da yadda za ka gudanar da mulkin ka lafiya lafiya. To da wuya ka ga shugaban da yake ganin waɗanda yake so ya gani a wata sau ɗaya, amma zai iya ganin waɗanda bai shirya ya gansu ba mutum 1000 ko sama da haka, waɗanda ba shi shirya ya gansu ba, waɗanda bukatun su kawo su. Da wuya ka ga shugaban da zai zauna bayan sallar isha'i 10 an riga an gama sallar isha'i ya sallami kowa ya ke gidansa, ya yi shafa'i da wuturi, ya zauna ya yi tsayi ya yi tunani abin da jihar ta take fuskanta, ƙalubale ta fuskar ilimi, ta fuskar kiwon lafiya, gyaran hanyoyi, tsaro. Ya ki ɗaukan wayar kowa ya tsaya ya yi tunanin me ya kamata yi. Yana roƙon Ubangiji, ya Ubangiji ba ni ikon sauke nauyin al'umma da ka ɗora. Ya Ubangiji wannan amana ba ni damar sauke lami lafiya, in fita lafiya ba tare da na haɗin ba, ba tare da na cuta ba. Da wuya da shugaban da zai wannan. Wato mutum shugabanci lagwada ce, morewa ce. Manzo Allah ce kuma kasaratu wa nadamatu yawmal qiyamah. Hasara ce kuma nadama da cizon yatsa ne a ranar tashin kiyama. Manzo Allah na cewa nemi shawarar mutane, sai ba za ka nemi shawarar mutane ba. Ai kai ne aula ka nemi shawarar mutane. Shugaban kasa kake, gwamna kake, a sarki kake, hakimi kake, chairman na local government, a shugaban wani ma'aikata, famsa kake, ka nemi tsofaffin ma'aikata yadda za su gudanar da abin da ke daidai hurumin ka, wani darakta ne ko kai ne. Wa shawirhum fil amr, haka Allah ce da manzon Allah. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka kulli niyya ka yi cikin decision, to fatawakkal ala Allah. Kar ka ji tsoron kowa, ko kar ka Ubangiji. Ba yadda za a yi doka da kowa zai ji daɗin ta. Sai dai za ka yi doka ne da mafiya yawa su ji daɗi, sai an samu ɗan tsirari waɗanda ba su ji daɗin ta. Ba yadda za a yi doka da kowa zai tafi da akalan fari. Mai yiwuwa ba za a gane amfanin ta ba sai bayan dokar da shekara ɗaya ko da shekara biyu, wani lokacin ma sai bayan ka mutu za a yi maka addu'a. In dai ka tabbatar da ne wannan abu, kuma ka tabbatar shi zai kawo gyara, kuma babu wata hanya mafi sauƙi sai ita, wallahi duk yadda mutane suka ki sai ka cije sai ka yi ta. Wannan shine shugabanci. A cikin shugabanci akwai tausayi ko shakka babu, akwai rahama, akwai jin. A cikin shugabanci kuma akwai tauri. Wani lokacin sai an yi wa mutane da ƙarfin abu, sai an yi kamar ana yi. Da haka yake wa wujuhil kuttabi wal wuzara'i wal ummal fi ma yata'allaqu bi masalihil ibadi wa imaratiha. Dole ne shugaba ya nemi shawaran masana, ya nemi shawaran ministocinsa ko kwamishinoninsa, ya nemi shawaran hatta waɗansu ma'aikata na ƙasa wanda ba su kai matsayin minista ko kwamishina ba. Fi ma ya ta'allaqu bi masalihil ibad, cikin abin da ya dace da gyaran gari wa imaratiha da raya garin da birnin da shi. Akwai tsohon ma'aikata da bai kai matsayi na famfo ba saboda takardar da shi ba ta ba shi wannan damar ba, amma ya san aiki. A ma'aikatar ilimi akwai, a ma'aikatar yaɗa labarai akwai, akwai ma'aikatar kiwon lafiya akwai. Kai sai ka sa a zakulo maka irin wanda sun kware wajen aiki kuma suna da amana. Duk yadda Najeriya ta lalace, ba ma'aikatar da zaka je ka ce yaya a nan ma'aikatar fa, sai ka ce ka in gaskiya a nan ma'aikatar kan in dai ana son gaskiya sai wani.
Daga nan sai wani, daga nan sai wani, ba tare da mutum biyu ko uku waɗanda yake suna da gaskiya, suna da amana. Kuma galibi ma ba a yi da su a ma'aikatar ma, an kai su wani lungu an ajiye saboda gaskiyar su, saboda su ba za su ci ba ko ba za su bari a ci kuma su yi shiru ba. To sai a kai su wani wuri a ajiye can a makale, daga su sai yanan gizo gizo. Ofis ko fanka ba, wannan tana maganar AC. To kai sai ka nemo irin wannan, sai ka fito da su, ka nuna su ne mutane. Irin waɗannan shugabannin muke so mu samu wata rana, wanda za su rinka binciko irin wannan zaratan ma'aikata ɗaiɗaiku koyayyu a ma'aikatu daban-daban wanda yake akwai masu son gaskiya. Da za su ai wani Ustaz ne, wai wani Ustaz ne a wata ma'aikata, ai Ustaz ne in the highest order, wato number one kenan daga na ƙarshe, daga nan sai da ayo ya Sidratul Muntaha ustaziyya. To kai sai ka nemi irin waɗannan, sai ka nemi shawarar, sai ka kafa su inda ya kamata ka kafa su, sai ga an yi wa mutane aiki, sai ga komai yayi. Ina ga cewa ba bar aya wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka riga ka yanke niyya za ka zartar da abu, fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ubangiji ta'ala yana son masu dogaro a gare shi. Sai aya ta gaba nan.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ubangiji ya ce in yansurkum Allah fala ghaliba lakum. Idan Allah ya baku nasara, fala ghaliba lakum, ba wanda yake ci galaba a ku. Wa in yakhzulkum, amma idan Allah ya tabar da ku bai baku nasara ba, faman zallabi yansurukum min ba'di, to wane ne ya sai taimake ku ba Allah ba? Ba wanda yake taimake ku sai shi. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne kadai mu'mine za su dogara, ba za su dogara ga wani wanda yake ba shi ba. Subhanahu wa ta'ala. Sai ce
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul. A wata qira'ar wa ma kana li nabiyyin an yughal. Idan an ce an yaghul, bai dace ba ga annabi an yaghulla, yayi ha'in. Idan an ce an yughalla, bai dace ba ga annabi an yughalla, a jingina masa ha'in, wani ya ce annabi yayi ha'in. Kaga kowace qira'a dai tana da ma'anarta, kuma ƙarshe ma'anar tana komawa da wani. Wa man yaghlul, dukkan wanda ya ha'inci, ya ati bima ghalla yawm al-qiyama, zai zo abin da ya ha'in da abin da ya ha'inta din ranar tashin kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rai a cika mata irin abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, su halitta ba za a zalunce su ba a ranar tashin kiyama. Lafazin ghalla mudari'in sa ya gullu daga al-ghulul. Al-ghulul shine mutum ya ɗauki wani abu na dukiyar ganima kafin a raba, to sai a ce yayi gululi, wato nau'i ne ke bantacce na ha'i. An je wajen yaki an samu ganima, kana da rabo a ciki a matsayinka na wanda aka je yaƙin da shi, amma haramun ne ka ɗauki wani abu a ciki kafin a baka naka kason, sai ka jira har sai an baka. Ɗauka kafin a raba shi ne gululi. To ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta a gare shi, yake cewa bayan an kammala yaƙin Badar, cikin abin da aka tara na dukiyar ganima sai aka nemo ta qatifatun hamra, wato kamar wata katifa ja. Katifa dai wani abu ne da ake shimfiɗawa a kwanta a kai, wani lokacin a kwanta da rabi rabi a rufe da shi, shine katifa, wanda da Hausa Hausawa suka hausantar da kalmar suke ta katifa, katifa ne. To sai aka nemi katifa hamra aka rasa inda take. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suke cewa la'alla nabiyya sallallahu alaihi wa sallama akhadha, mai yawa manzon Allah ya ɗauka. Su sun faɗi haka ba dan jingina wa manzon Allah ha'inci ba, a'a, suna ganin cewa a matsayin su na shugaba yana da yanci na ya ɗauki abu a cikin ganima kafin a raba. Yana fata sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaqulla, bai dace ba ga annabi ya ɗauki wani abu cikin ganima kafin a raba.
Annabi kansa in bai dace ba to ina ga sauran mutane. Ko wa ma kana li nabiyyin an yughal, bai dace ba ga annabi a jingina masa cewa ya ɗauki wani abu cikin dukiyar ganima kafin araba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, dukkan wanda zai ɗauki wani abu cikin dukiyar ganima kafin araba zai zo da abin da ya ɗauka din a rataye a wuyan ranar tashin kiyama. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wani mutum cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam ana ce da shi Kirkirat, wanda manzo Allah yana sa cikin masu tsaron kaya ko masu ɗaukar kaya ko masu gadi na kaya. Sai ya mutu. Da ya mutu sai manzo Allah ce huwa fin nar, yana cikin wuta. Kaji fa yana cikin waɗanda suke soki fa na manzo Allah, amma manzo Allah ya ce yana cikin wuta. Sahabbai suke ta mamakin me ya faru. Da aka bincika gidansa, da aka samu wata riga da ya sata cikin dukiyar ganima kafin araba, ita ce sanadiyar shigar sa wuta. Haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, an kammala yaƙin Khaibar, sahabbai suka zo suna kallon waɗanda suka mutu a wajen yaki, suna cewa fulanun shahid, fulanun shahid, fulanun, nuna wani yayi shahada, su nuna wani ma su ce wani ma haka, har suka zo kan wani suka ce wani ma, sai manzo Allah ce kalla inni ra'aytuhu fin nar fi aba'atin salla, yake yana cikin wata, na hango shi cikin wata dangane da wata riga da ya sata, babbar riga ko jamfa babu ya sata, riga ba ba wando, a sakamakon tana cikin wutar jahannama. Kuma gashi ya je yaki tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah ya musu barazana da shiga cikin wuta a ranar tashin kiyama. To dan Allah babbar riga idan mutum ya sata a cikin yana cikin wutar jahannama, to ina ga sauran ababai da ake sata. Asalin gululi kenan shine mutum ya ɗauki wani abu na dukiyar ganima kafin araba. Waɗansu malamai sun faɗaɗa ma'anar gululi, suka ce dukkan wani almalu am, dukiya ta mu ta mu duka, ba wai sai ta ganima ba, duk dukiya ta mu duka. Kaga dukiyar karamar hukuma ce ta mu duka ce mu ɗan asalin karamar hukuma. Dukiyar jiha ta mu duka ce mu ɗan asalin jiha. Dukiyar ƙasa ta mu duka ce mu ɗan asalin ƙasa. Dukkan dukiya ta mu duka. Idan mutum ya ɗauki wani abu a ciki kafin a tantance ka san sa, sunan shi yayi gululi. Domin dukiyar ganima ma ai ta shafi dukkan mayaka, inda yayi haƙuri kila a cikin rabo za a bashi abin da ya fi wanda ya ɗauka, amma tun da ya ɗauki wancan komin ɗan kaɗan ɗinsa sai aka lissafa cewa yayi gululi. To haka dukkan dukiya ta mu duka in wani ya ɗauka shi ma yayi gululi. Da haka a nan gurin Imam Al-Qurtubi cikin tafsirinsa ya kawo cewa daidai da kyauta da ake baiwa manyan jami'an gwamnati ta shiga cikin gululi. Yace wa min al-gululi hadaya al-ummat. An kawo wani sabon kwamishina a ma'aikata, an kawo wani sabon famsek a ma'aikata, an kawo wani sabon kwamishinan 'yan sanda ko darakta na SS. Sai ƙungiyar 'yan kasuwa su kai masa gaisuwa, akwatunan talabijin da agoguna da takalma da buhunan shinkafa da na masara. Ba haka ake ba? Shi kuma sai ya karɓa albarkar ofis. Ba haka ake cewa ba? Gululi kenan. Gululi kenan. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya karɓa zai zo da abin da ya karɓa din ranar tashin kiyama a rataye a wuyan. Wanda ya karɓi bandaran shadda zai zo da bandaran shadda, wanda ya karɓi talabijin zai zo da kinkimi mai talabijin sha ko national ko ma wace ce a rataye a wuyan. Aiki ya ɓaci. Yace wa hukmuhu fil fadihati fil akhirati hukm al-ghal. Imam al-Qurtubi ya ce kyautar da za a baiwa jami'in gwamnati ya karɓa gululi ne, sannan hukuncin abin wajen fallasa da za a yi wa mutum a tashin kiyama kamar fallasar da za a yi wa wanda ya saci dukiyar ganima. Sai ya ce me rawa Abu Dawud fi sunanihi wa Muslim fi sahihihi an Abi Humayd as-Sa'idi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ista'mala rajulan min al-Asd yuqalu lahu ibn al-Lutubiyya. Imam Abu Dawud da Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Humayd As-Sa'idi, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya nada wani mutum cikin kabilar Asd, ana kiransa da suna Ibn al-Lutubiyya, ala sadaqa, ya sa shi a ma'aikata masu karɓan zakka, a ma'aikatar tara zakka da raba ta da talakawa da kasafin. Faja'a, an tura shi karɓo zakka a wani gari, sai ya zo, fa qala, sai ce hadha lakum wa hadha uhdiya li. Wannan shine zakkar da bayan Allah suka ci bani in kawo, wannan kuma da gani a gefe guda kyauta ce suka bani. Fa qama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ala al-minbar.
Manzo Allah bai masa magana shi da shi ba sai ya hau kan minbari. Dan kowa ya ji magana ta shafe shi ta shafi sauran. Fa hamidallahi wa asna alaihi. Ya gode ma Allah ya yabe shi. Innal hamdalillah kina har zuwa ƙarshe. Wa qala sannan ya ce ma balu al-amili na ba'athuhu, me yasa wani jami'in gwamnati ko ma'aikaci sai mu aike shi mu dora masa aiki, fa yaji'u fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, sai ya zo ya ce wannan aikin da aka dora mun ne gashi na yi, wannan kuma kyauta ce mutane suka bani ba ni na roke su ba. Sai manzo Allah ce ala jalasa fi baiti abihi aw fi baiti ummihi fa yanzur ayuhda ilayhi am la. Yace to zauna a gidan uwarsa da ubansa mana ya gani in mutane sa ba shi kyauta ko ba za su ba shi ba. Ku yi haƙuri in kun ji kaushin harshen, haka nassin hadisin ya faɗa. Ala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, kila in ka so ka rage wa abin ƙarfi sai ka ce ya zauna mana a gidan mahaifinsa da mahaifiyarsa, amma da duk ma'anar da yake. Ko ba haka ba, ya gani shin mutane sa ba shi kyauta ko sa hana shi. Dan Allah mutane suna bayar da kyauta ga tsohon kwamishina sai sabon kwamishina, tsohon gwamna sai sabon gwamna, tsohon shugaban kasa da tsohon minista sai tsohon shugaban kasa da tsohon minista, wato sai sabo ake ba abu ba abu ma'aikacin da aka wa da kaya shine bawan Allah. Tsohon ma'aikaci da yana rayuwa akan fansho da gratuity, kudinsa sun makale. A waɗansu jihohin ba an yi yaƙin neman zaɓe da kuɗinsa. Irin wannan su ne bayan Allah da zaka ba kyautar buhun masara, buhun shinkafa, buhun gero, buhun dawa, buhun suga da azumi, akwatin talabijin. Dan shi da talabijin sai dai ya gani a talabijin tsohuwa ta shi, amma ba dai wanda ba dai sabuwa ba. To irin wannan su zaka ce maka, to sai ka zo ka fa abin nan. Ai duk wanda ya ba wani babban jami'in gwamnati kyauta, ya ba shi kujerar maka, ya ba shi shanu, ya ba shi agoguna, ai Hausa suka ce ba kyauta ba ne a ba dan zawara kwabo, uwarsa ake so. Ba kyauta ce cikin billahi. Manzo Allah ce ala jalasa fi baiti abihi aw ummihi fa yanzur ayuhda ilayhi am la. Ya zauna a gidansu bai gani za a ba shi kyauta ko ba za a yi ba shi ba. Sai manzo Allah ce la ya'ti ahadun minkum bi shay'in min zalik, ba wani mutum da zai zo da irin wannan kyautar a cikin ku illa ja'a bihi yawmal qiyama, fa sai ya zo da wannan kyauta a ranar tashin kiyama. In kana ba'iran falahu ruga, in raƙumi ne za a tsoro masa raƙumi a ka. Ka san dai ko a wasan kwaikwayo bana jin ka taɓa ganin wanda ya ɗauki raƙumi a ka, to a kiyama za a yi. Wa in kana baqaratan falaha quwa, in saniya ce tana mo mo shine kuwa din. Wa in sha au shatan tayar, yan akuya ce tana kuka nan ne me kukan awaki. Ruga wato ainihin kukan raƙumi kenan, kuwar kukan sa kenan, tayar ruwar kenan wato kuka na akuya kenan. Thumma rafa'a yadayhi, bayan manzon Allah ya faɗo wannan magana akan minbari sai ya daga hannunsa sama, hatta ra'ayna ufra ta ibtayhi, da ya daga hannunsa sama har sai da muka ga kyallin hamatarsa. Thumma qala sannan ya ce Allahumma hal ballag, Allahumma hal ballag, ya Allah na isar, ya Allah na isar, ya Allah na isar musu. Haka manzo Allah ya to yaya ko aiki. Amma dan su malamai suna ba da fatawa su ce aya abin da ka saka karamar hukuma nawa ne? Miliyan 1. To a Najeriya tana da arzikin da inda za a yi rabo sai an yi maka ciki. Saboda haka yanzu ka ɗauki rabon ka ne kana bin bashin sauran. Haka waɗansu malamai suke ba da fatawa ga jami'an gwamnati. Dan ka saka miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3 menene? Kuɗin Najeriya sai ya buga da wanda aka rasa lokacin mulkin wani, da wanda aka rasa mulkin wani, da wanda aka rasa yanzu, da wanda ke kasa yanzu, da arzikin da ke kasa, da wanda ake haƙowa, sai ya buga ya fitar da lissafi da calculator cewa ai al'ummar Najeriya makwarar su miliyan 120, to yanzu Najeriya inda za a tara arzikin gaba ɗaya tana da biliyan kaza, kowane ɗan Najeriya zai samu miliyan kaza, yanzu kai ka ɗauki ko biyu za a yi muku cikin miliyan 5 ko 6 nan gaba a kiyama. Ma'ana ba ku wannan fatawar ce ɗan ce, wannan fatawar ce ɗan ce. Fatawar ce ɗan duk wanda ya yarda da wannan fatawar to ya tabbatar ya ci. Ko waɗanda za su maka ai Allahu ghafurur rahim. Ya dama waye musu Allah ghafurur rahim. Amma maganar shi ne kai zai maka gafara, kai in particular zai maka gafara, kai zai ji kanka, zai ji kan wanda suka dace a jikansu, zai yi rahama ga wanda suka dace a yi musu rahama, zai gafara ga wanda suka dace a yi musu rahama. Ya rage kai ka dace a yi maka ko baka dace ba.
Fadin kalma ne gafurur rahim, daban da cewa kuma ya gafarta min ko ya gafarta maka ko ya gafarta maka. Wannan sai in muna da ahliya na a gafarta mana ko a jikan mu ko a yi mana rahama ne. Allah sa mun gane. Wa man yaghlul ya'ti bima dhalla yawm al-qiyamah. Dukkan wanda ya ha'inci zai zo da abin da ya ha'inta ranar tashin kiyama a kansa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai kuma a cika mata abin da ta yi, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Allah ya ce
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Ubangiji ce afa man ittaba Ridwan Allah, in yanzu wanda ya bi yardan Ubangiji ta'ala, ya nemi yardan Allah cikin maganganunsa da ayyukansa da jihadinsa da kiyamun laifinsa da duk abin da ya yi, yardan Allah ya bi yake nema ya samu, zai yi daidai kamar ba a bi safafin min Allah, kamar wanda ya dawo da fushin Ubangiji, wanda baya da kyakkyawan niyya, bai yi aiki na gari ba, baya maganganu na gari, wa ma'awahu jahannam, ko makomarsa ta zanto jahannama. Mai irin wannan ya yi daidai da wanda za a ce ittaba Ridwan Allah? Ba za su yi daidai ba. Wa bi'sal masir, sir da makoma ta mutumin da ya dawo da fushin Ubangiji, ta mutumin da aka ce jahannama ce makomarsa. Allah ce hum, lafazin hum ya shafi mummunai da kishiyar su kafirai kenan. Darajatu inda Allah, darajoji ne a wajen Allah. Mummunai darajatuhum aliya, kafirai kuma darajatuhum safila. Wato mummunai suna da darajoji na sama, wata saman wata. Kafirai suna da darajoji na kasa, wata kasan wata. Domin waɗancan wato suna cikin illiyin. Inna kitabal abrar lafi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum. Waɗancan kuma lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Wato waɗannan suna ƙarshen ƙasa, waɗannan suna ƙarshen sama. Kaga akwai bambanci, amma dai dukkan su darajoji ne kashi kashi. Waɗannan gurgudan imani da aiki gurgudan daraja ta sama, waɗancan gurgudan kafirci da mummunan aiki gurgudan daraja ta ƙasa har a na ƙarshen ƙasa. Shine inda Allah a wajen Allah sakamakon su kuma. Wallahu basirun bima ya'malun, Ubangiji mai gani ne dangane da abin da mutane suke aikatawa. Sai Allah ya
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah yayi baiwa da ni'ima daga manna yamunnu minnatan, alminna baiwa ko kyauta. Hakika Allah yayi kyauta ta musamman 'alal mu'minina akan mu'minai, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya turo musu manzo min anfusihim, dana daga cikin jinsin su so mutane, wato bai turo musu mala'ika ba. Baiwa ce a turo maka mutum dan uwanka dan ka fahimci maganarsa, ba ka buƙatar tafinta. Yatlu alaihim ayati, wanda yake karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yake tsarkake su daga mummunan hali zuwa ga kyakkyawa, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, sannan yake koyar da su alkitab, wato shine alqur'ani, wal hikma, da kuma koyar da su alhikma, abin da ya inganta na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa cikin littafin sa Ar-Risala. Ba wai risala ta Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani ba, Imam Shafi'i na da littafi mai suna Ar-Risala, yake cewa wuraren da dama cikin Al-Qur'ani da Allah ya hada al-kitab da al-hikma, al-kitab din yana nufin Al-Qur'ani, al-hikma din kuma yana nufin abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان.
Kana fadlullahi alayka azima, da sauran ire-iren waɗannan wurare. Alkitab alqur'ani kenan, alhikma kuma hadisi. To kaga idan an ce alkitab alqur'ani kenan, to menene ayati yatlu alaihim ayati? Ayati din ai kuma alqur'ani din kenan. An ambaci alqur'ani to biyu, sai aka ambaci sunna to ɗaya, domin yatlu alaihim ayatihi alqur'ani wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba alqur'ani kuma sai alhikma kuma hadisi. Saboda me? Saboda shi alqur'ani salo biyu ake bi na karantar da shi, ɗayan baya wadatarwa sai tare da ɗaya. Salo na farko koyar da karatunsa, a iya karatunsa, shine yatlu alaihim ayati. Salo na biyu sanin ma'anarsa, shine wa yu'allimuhum alkitaba. Amma shi ko hadisi ba a koyar da tilawarsa, sai dai a koyar da mutum ma'anarsa. Shi yasa sai aka kawo shi wajen at-ta'lim, ba a kawo shi wajen at-tilawa. Li'anna at-tilawa qasiratun 'ala al-Qur'an al-Karim, lakin at-ta'lim jami'un lil kitabi wal hikma. Wato tilawa ana yin alqur'ani ko ake tilawarsa, ba ka za ka ɗauki hadisi da zo ka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyati wa innamal, ba za ka wannan ba, za ka yi tilawan hadisi. Wannan alqur'ani kuke wannan tilawa, sai dai a san ma'anarsa ya aiki. Yasa yatlu alaihim daga tilawa ne karatu din, wa yu'allimuhum at-ta'lim sanin ma'ana din. A ce qur'ani dole sai mutum ya iya karatunsa, kuma lalle qur'ani sai mutum ya san ma'anarsa. Hadisi kuma da shi ne ake yin haɗi wajen gane ma'anar alqur'ani, sai sa aka rafa ba su da juna wajen ta'lim. Wa yu'allimuhum alkitab wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Da ku sun kasance min qablu, kafin saukar da alqur'ani, la fi dhalalin mubin, suna cikin fata wanda yake mabayyani. Allah ta yi.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji ya ce da sahabban manzon Allah awalam ma asabatuhum musibatun, wato alqur'ani akwai hikima, sai a taba maganar yaƙin, sai a bari, sai a shiga wa'azi, sai a sake dan tabawa, sai a sake komawa. Ina fata an fahimta. Allah ce awalam ma asabatkum musibatun, shin yayin da wata musiba ta same ku, kad asabtum mislaiha, ko kun samu rufin ta har biyu, kuntum sai ku rinka cewa anna haza, ya haka ta faru. Kul sai da su huwa min indi anfusikum, abin da ya faru din daga kanku ne, ku ne sababin faruwar. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Anan malamai sun yi wa ayar fassara guda biyu. Akwai wanda suke ce wannan aya mujmala ce, a jumlace take. Menene bayanin ta? Don ma min mujmalin illa wa lahu bayanun fi kitabillah aw fi sunnati rasulillah. Me ya bayyana ta? Ayar wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu in tahsunahum bi izni hatta idza fatiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Ma'ana dan me kuke ganin tunda an kashe ku a wajen yaki sai ku ce saboda me? Allah ce sai ku ce anna hadha qul huwa min indi anfusikum, ai daga kanku ne, kun saba manzon Allah, shi yasa sai rashin nasara din. Idan muka ɗauki wannan ma'ana a haka, menene abu guda biyu da suka samu madadin ɗaya? A wannan ma asabatkum musibatu, yake yanzu dan wata musiba ta same ku, kada asabtum muslaiha, wanda ku kun samu hukunta guda biyu, kuntum sai ku rinka cewa anna hada, ta yaya haka za ta faru gare mu? Sai Allah ce kul huwa min indi anfusikum, ai daga kanku ne. Ma'ana ko yanzu an kashe mutum 70 a cikin ku, kun manta da cewa a yaƙin Badar kun kashe 70, kun daure 70, ku ko 70 kawai a cikin. Ma'ana musibar da ta same ku, ko kun yi wa abokanan adawa riki biyunta. In su mutum 70 kaɗai suka kashe a cikin ku, ko kun kashe 70, kun riba ce 70 a matsayin fursunonin yaki. 70 da 70 ba 70 ba kenan. Shine kada asabtum mislaiha, ko kun riga kun samu biyun wannan. Amma da yanzu aka jarrabe ku da rashin nasara sai ku ce dan me? Ai Allah da ya ba ku nasara a wancan lokacin a yanzu ma yana nan. Amma yanzu me yasa rashin nasara daga wajensa ne ba daga wajensa ba ne ba? Huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne saboda saba wanda kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da ya ce kar wanda suka tsaya a nan, amma sai kuka ɗaukar wanda suka fita daga nan gurin, kowa ya tsaya a wajen ala jabalin ruma kenan inda muka faɗa jiya. Yace ko da kun ga kaza kar ku sauko, amma tare da haka hatta idza fatiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibun. Wannan sabawa ce ta jawo abin da waɗansu malamai suka ce a abin da wannan aya take nufi, wato da Allah ke huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne, ba wai wancan saƙon da suke ba ne ba. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka ci nasarar kashe mutum 70 cikin kafirai, aka riba ce 70 a matsayin fursunonin yaki. Sai manzon Allah ya nemi shawaran sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce yaya waɗannan fursunonin yaki, mu kashe su ko mu sa musu fansa, kowa ya biya fanshi kansa? Sayyidina Abubakar ya ce eh, mu sa musu fansa shi yafi. Sai manzon Allah ya nemi shawaran Umar dan Khattab, mu kashe su ko kuma kowa mu sa masa fansa? Umar dan Khattab ya ce sun mu kashe su. Sai manzo Allah ya kira waɗansu sahabbai gefe ɗaya, ya ce yaya za mu kashe su ko mu sa musu fansa? Na tambaya Abubakar ya ce kaza, na tambaya Umar ya ce kaza. Sauran sahabbai sun zo bayan shawarar Abubakar Siddiq cewa to dai a sa musu. Da ka to amma sharadin sa musu fansa, idan an sa musu fansa sun biya, in aka sake wani yaƙin nan gaba za su kashe mutum 70 a cikin ku irin yadda ku ko karɓo fansan mutum 70. Suka ce sun yarda. Fansar da za su samu sai yanzu farkon daular musulunci ne ba ta da kuɗin shiga, sai ta samu kuɗin da za ta gudanar da kanta. In wata shekarar ta zo an kashe 70 a cikin ba, ai ba hasara muku ba, shahada za su yi shiga aljanna, a ba mu duka biyan. Kaga sun amince da wannan. Wannan akwai hadisi da yake nuna haka cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal daga Umar dan Khattab, kuma hadisi ne ingantacce, Ahmad Shakir ya inganta shi. Ma'ana kada asabtum mislaiha, an gane ko, shine ababai da suka faru na kun kashe mutum 70 kun riba ci 40, amma huwa min indi anfusikum, ku ne kuka zabi ku karɓi fansar wancan mutum 70 su ba da kuɗi su fanshi kansu, idan an zo kuma a kashe mutum 70 a cikin kun yadda Allah ya kaddara muku haka. Huwa min indi anfusikum, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan ku. In ka fassara da wancan tayi, duk da cewa da yawa daga cikin malamai sun gurin da wannan tafsiri, amma wancan hadisi na Muslim na Imam Ahmad hadisi ne ingantacce ko shakka babu. Ma'ana aya tana ɗaukar dukkan ma'anonin guda biyu. Sai Allah ya inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan kowane irin abu. Sai ce
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم، هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا، قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Ubangiji cewa ma asabakum yawmal taqal jama'an, abin da ya same ku ranar da jama'u guda biyu suka haɗu a filin Badar, fa bi idnillah, hakan ya faru da izinin Ubangiji. Ba wai Allah bai sani ba hakan ta faru, dan ba abin da yake faruwa a cikin ikon sa sai abin da ya so. Wal ya'lamal mu'minin, kuma Ubangiji yayi haka dan ya bayyana su wane ne mummune na gari, a gane su a fili. Wal ya'lamal ladzina nafaqu, kuma Ubangiji yayi hakan dan ya bayyana su wane ne suka yi munafunci, su ma a gane su. Kar ku damu da an kashe waɗansu daga cikin ku ko waɗansu sun ji sun jikkata, wanda suka mutu ba su yi hasara ba, shahada. Waɗanda suka yi rauni ba su yi hasara ba, ƙarin lada ne. Hikimar da ke cikin haka, cikin hikimomi, Allah ya bayyana mummunai a gane su, ya bayyana munafukai. Ba dan yaƙin Uhud ba, da da dama mutane ba a gane munafukai ba ne. Amma da aka yi yaƙin Uhud, aka ji maganganun su na bakunan, sai aka gane su nan gaba idan za a yi mu'amala ta mummunai tsantsa ba a saka. To wannan shine hikimar, shine wal ya'lamul mu'minin, dan Allah ya bayyana da mummunai, wal ya'lamu allazina nafaqu, kuma dan Allah ya bayyana da su wane ne suke munafiki. A madadin ya ce wal ya'lamu munafiqin, sai ya ce wal ya'lamu allazina nafaqu.
Wato waɗanda suka yi munafici ya zanto kamar wata sifa lazima a gare su. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah, waɗanda aka rinka cewa da su lokacin da za su yaki, ta'alu ku zo mana, qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan Allah, a wudufa in ma ba za ku yi yaki dan Allah ba, ku zo ku kare garin Madina, dan in an kona garin ku gudu da mutane bayi ko ma hadda su, matan ku za a riba ce, ƴaƴan ku za a mayar da su ku yanku. A wudufa in ma ba za ku yi dan Allah ba, ku yi dan kare garin ku. Qalu sai suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, mu wallahi mun fito daga bayan gari mun ɗauka duk abin ba faɗa ba ne, da mun san faɗa ne mu ba za mu fito ba. Allah ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, su a wannan lokacin sun fi kusanci da kafirci sama da kusancin su zuwa ga imani. Ma'ana sun raba kafa, mummunai kafirai, amma sun fi kusanci da kafirci sama da imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abu da bakunan irin abin da baya cikin zukatan su, faɗa abu na imani bayan ba mummune ba ne. Qalu nashhadu innaka larasulullah, wa bayan sun san ƙarya suke ba haka ba ne. Allah ce wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah ya san abin da suke koyewa a cikin zukatan. Allazina qalu li ikhwanihim, su ne waɗanda suka faɗa wa ƴan uwansu, wa qa'adu, wawu inna wawul hal, wal hal annahum qa'iduna fi buyutihim, suna zaune a gida suke faɗa wa ƴan uwansu cewa law asa'una, wanda suka fita yaƙin nan inda sun bi mu sun bi shawarar mu ma kutulu da ba su zuwa gidan Uhud ba. Mu kaga mun yi wa kanmu kiyamun ne mun zauna a gida mu fita ba, su ma da sun bi shawarar mu da ba su haka suka riƙa faɗa. Sai Allah ce kul ya ce fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. To yanzu ku hana kanku mutuwa inda gaske ne shawarar ku ta zaman gida ita take hana mutuwa, to yanzu ku hana kanku mutuwa idan mala'ika zo ɗaukar ranku wannan. Dan haka rashin fita yaki baya tabbatar da rayuwa, fita yaki baya sassauto da mutuwa. Mutuwa lokacin da ta zo dole ne mutum ya mutu, sawa'un ya je yaki ko bai je yaki. Shi yasa wani ke cewa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab fal maut wahid. Wanda ma bai mutu da takobi ba to zai mutu da abin da ba takobi ba. Sababban ne suka sha bamban, amma dai mutuwa ita ce mutuwa. Kamar yadda Ali na miji ke cewa sanadi ga waɗansu zaki, wasu ko su mace a tafki, wasu ko sanadin su yaki, wasu ko sanadin su ɗaki su zuba wasu ba cikin shiri ba. Duk da kowanne ya mutu, wani ya mutu a filin yaki, wani ya mutu a ruwa, wani ɗaki ya rubuto masa, wani kaza wani kaza, amma dai mutuwa dai ita mutuwa guda ɗaya, babu wani bambanci, ba ta bambanta. Shi za wani ke cewa wa in takun al abdan lil maut huyat fa qatlu mri'in fillahi bi sayfi afdal. In dai an tantali gangan jiki ne dan mutuwa, to ai mutum ya mutu a filin daga wajen yaɗa kalmar Allah shi yafi sama da ya mutu a gida, mutuwar rago a garke ko mutuwar raƙumi a garken sa. Waɗannan ayoyi ba annan suka tsaya ba. Saura da mai gobe idan Allah ya ce mu sai mu tashi akan ragowar dan mu karasa ayoyin yaƙin jihadi. Kafin nan wannan ɗan ƙaramin littafin da ke hannuna, abin da aka rubuta a ciki kaifa ta'rifullah cikin harshen Larabci, wai yaya za ka san Allah. Sannan kuma aka yi wata magana cewa wa tatlubuna ni fatajiduna ni in tatlubuna ni bi kulli qalbi. Kirista ne suke lallaba shi a bakin kasuwa kuma cikin azumin nan. To mun yi haka ne don mu sanar da ma'aikatan su cewa a bari Kirista sun tsokani mutane, aka yi faɗa aka karkace mutane a Abuja. To me kuma wannan azumin kuma sai an sake wani abu kamar wannan? Ya kamata ma'aikatan tsaro su taka abin burki. Ina ga tsokanan faɗa shi a rinka bin musulmi da ƴaƴansu da matansu har kasuwannin su ana ba su wannan littafi. Da haka ya kamata lalle lalle jami'an tsaro su zura ido a kai, amma abin da ake ba abin sannan masu hankali cikin shugabannin Kirista su gane cewa ana cikin watan Ramadana mai alfarma, ya kamata su yi da sassin ɗin filin ɗin mu musulmi. Kar su wani abin da zai jawo rigima, ba a fata rigima, fata ake a zauna lafiya, kowa ya yaɗa addininsa. Mun tabbatar addinin gaskiya shi zai ci nasara, addinin ƙarya kuma shi zai kare. Wanda yake ganin nashi ne gaskiya ya yaɗa, amma ba siyasa sun faɗa ba. Ubangiji ta Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya, kuma muna fatan hukuma za ta ɗauki matakin da ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.